Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Mafi yawa dai duk mu 'yan kasuwa ne, kowa ya kama, ni ma ɗan kasuwa ne. Kun dai san ba zan dogara da sadaka da ake bani ba, kuma kamata yi kowa ya kama kasuwanci. Abin da ya sa ma kaga wani lokacin ake rigima da almajirai, a rashin sana'a ne. Idan almajiri yana sana'a zai gaya wa kowa gaskiya, zai saya zai sayar. Amma in ya dogara da sadaka, almajiri ya dogara da sai bala'i ya zo a ce a zo a yi sura kaza, a karanta ƙur'ani sauka kaza, to abu ya ɓaci. Kada ka zama alƙur'ani ya zama kasuwanci, alƙur'ani ya zama dillanci. Alƙur'ani waraka ne. Wannan zilimin alƙur'ani ma huwa shifa'un. Allah yana saukarwa cikin alƙur'ani wanda yake waraka. Waraka, mu karanta ƙur'ani, mu roƙi Allah da alƙur'ani, mu karanta ƙur'ani kamar yadda aka ba mu labari, mu roƙi Allah da alƙur'ani. Kafin wani zamani ya zo, mutane za su karanta ƙur'ani su roƙi mutane da alƙur'ani. To wannan shine babban hatsari. Ba abin da ya dace in ka ɗau ayar ƙur'ani ka daga hannu ka kira Allah, zai ce maka labbaika. Kuma maɗa da kasuwanci, kowane almajiri ya daure ya yi sana'a, ɗinkin hula, ɗinkin keke, sai da tattasai da tumatiri, ka saro biredi da menene ka kai kasuwa ka saida. Saidina Umar habba garuwa yake saidawa a Madina, a ƙofar masallacin Annabi, bagaruwa Saidina Umar. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo an ba shi lada, ya yi kiwo an ba shi lada. Annabi ya karɓi kuɗin a Saida Khadija tun ba a ba shi annabta ba, dama annabin ne amma ba aiko cewa fita kai wa'azi ba. Ya karɓi kuɗin a Saida Khadija, kuma 'yan uwan mahaifinsa ne suka wuce gaba aka ba shi jarin, kamar yadda ake zuwa wajen na Khadija a karɓi jari, ita ma ta ba shi jarin, dama kuma tana son sa, ita ma kuma sunanta ma tsarkakakka, tuntuni ma ita sunanta tsarkakakka saboda kamewarta da mutunci. Mai arziki ce, mai dukiya, kasan dukiya daban arziki daban, to ita mai dukiya ce kuma mai arziki. To manzala ya karɓi dukiyarta, ya yi safara, ya je ya dawo, an ci riba, ta bashi nasa. To kai ma ka tayi tsaye, kada ka dogara cewa ba za ka yi ainihin kasuwanci ba. To ‘yan kasuwa yanzu da ka muke shiga kasuwanci. To bari mu samu ayoyin Alƙur'ani ba da yawa ba, mu ga menene makomarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin suratul Hashari, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Allah, ku yi sauraro, akwai wani lokaci fa da zai zo alƙiyama ta tsaya ranar gobe, ba dawowa duniya, ba istighfari, ba cewa ina ma da na yi. Allah masani ne da abin da bayi suke aikatawa. Wala takunu kallazina nasullaha, duk abin da za ku yi uwa, kar ku zama irin waɗanda suka manta alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Fa amsahum anfusahum, Ka bari Allah sai barka. Wane ne kai? Wallahi humul fasiquna. In baka tsaya kayi tanadin haɗuwa ba gadin alƙiyama, in baka mutu yau ba, gobe za ka mutu. In alƙiyama ba ta tsaya yau ba, gobe za ta tsaya. To masu wannan Allah ce fasikai ne. Allah ya kira ka fasiki, to ka san akwai magana. Ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Yan wuta, ma'abuta shiga wuta, da yan wuta da ma'abutan aljanna, Allah ya ce ba za su zama daidai ba. Ko za su zama? Sai Allah ya ce ashabul jannati humul faizuna. Yan aljanna su ne masu rabo a duniya, rabo a lahira, rabo. To wannan ya ishe mu makaranta, ya ishe mu karatu, ya ishe mu babbar makaranta. Saye da sayarwa da ake yi, kasuwanci, kasuwar 'yan hatsi, dawa, masara, gero, shinkafa da makamantansu, kasuwar 'yan yadi, alawayyo, yadika na zamani da makamantansu, kasuwar 'yan kifi, kifaye ga sunan iri-iri, kasuwar 'yan nama, naman sa, naman rago, akuya, tinkiya, raƙumi da makamantansu. Wata ma kasuwa in ka je kannuka suke saidawa. To ba na cikin wannan maganar. Alladhina yakuluna riba. To kasuwanci a yanzu da mulki a yanzu ya zama hatsari. Abin da ya sa kuke ganin ana kiran biliyan, ana budget, mutanen duniya suna kiran biliyan, an ware biliyan kaza na ruwan sha, sai ka nemi ruwan ka rasa. An ware biliyan kaza na noma, sai ka nema ka rasa. Gwamnatin tarayya ta waye tiriliyan akan kaza, sai ka nemi tiriliyan ɗin ka rasa. Kai a ƙwaƙwalwa ka sai ka ce to ina ma tiriliyan ɗin nan a zo a raba mana, kowa ya samu 500,000 ko miliyan 1 na yi wani abin. To sai ka rasa ina kuɗin suke. To kuɗin bashi ne, kuɗin ruwa, ba za su yi albarka ba. Arowa ake daga wani bankin. Ka karɓi miliyan 1000, kana biyan ruwa miliyan 2,000. An gane? Ka karɓi miliyan 1000, kana biyan ruwa, wato ba wai miliyan 1000 ɗin za ka ɗauka ba, a'a, sai a dinga karɓar miliyan 100, miliyan 500 na ruwa, miliyan uwar kuɗin da aka yi binka bashi tana nan. Wannan ruwa ne kake ta bayarwa. Kaga a irin wannan fa, hatta malamai masu yi ma gwamnati aiki ko malaman makaranta na addini ko na zamani, ladanai idan suna ƙarƙashin hukuma, limamai idan suna ƙarƙashin hukuma, da irin wannan fa ake biyan su albashi. Shi yasa alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kowa ya ci riba. Wanda bai ci riba ba sai ƙurar riban ta same shi. Kowa sai ya ci riba. Kar ka fidda kanka, kar in fidda kaina. Lokaci ne riba ɗin ta riga ta yaɗu, ta zama ruwan dare. To sai Allah ya ce ya yi wallazina amanu la takulu riba, ko sai nuna kar ku ci riba. Ita ribar haɗari ce. Sisi ɗaya na riba yana da laifin zina da uwa. Mutum ya zina da uwarsa, ka san riba ne. To aje banki da gwamnatoci na duniya, a'a, wannan atamfa ce, wannan atamfa ce, kuɗinta na gaskiya 15,000, amma tunda bashi za a baka to 20,000. Ina fata mutane suna lura. Wannan atamfar 15,000 ce, amma tunda bashi ne za a baka, ku ba su guri zauna. Tunda bashi ne za a baka, to shikenan sai ka ƙara 5,000, ya zama riba. Ana sauraro? Wannan buhuna ne na gero ko masara, kuɗinsu naira 20,000 20,000.
Amma tun da bashi za a baka 27,000 bakwai, ka dinga biya kaɗan kaɗan, kamar yadda waɗansu mata suke yawo gidajen matan aure suna ba su, wai ana cewa ko a daddoka ne ko? Eh, ana biya da ₦10, da ne wata ran a biya, wata ran ba a biya ba, wata ran ₦100, wata ran 200, har ma ya ninka kuɗin atamfar so biyu. To riba. To shi ne Allah ke cewa alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytan min al-mass. Idan alkiyama ta tsaya, ana gane maciyin riba da hauka, mahaukaci ke tashi. Idan dai mai cin riba ya tashi, to wanda farfadiya ta buge shi, aljan ya buge, kana tsammanin zai tashi in yi ƙarar mota? Ba zai iya tashi ba. Haka wani mai cin riban alkiyama ta tsaya ba zai miƙe ba a filin alkiyama. Saboda me? Sun halatta riba, sun ce na malbai musur riba. To wa halallahu albai'a, Allah ya halatta ciniki, wa harrama riba, ya haramta riba. A'a, wannan abin ₦1000 ne. Allah in ya baka albarka ka sai da shi ₦1,200 ko 300, wannan 300 in Allah ya sa mata albarka sai ka yi mamaki, ya fi 2,000 da za ka ƙara a kai mara albarka. To Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. To sai Allah ya ce ahir, Allah ya ja kunnenmu duk duniya. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Idan labari ya zo ma, mai wa'azi ya zo ya kirawo ka, musamman Annabi Muhammad, bayan ya bar duniya sahabbai masu albarka, ana tafiya ana tafiya ta zo kan malamanmu, to ka bari abin da kai na da sai a barwa Allah, kuma Allah sai ya yafe maka. To kuma sai ka daina cin riba, sai kaga kuɗin suna baya, ka san ribar shedan ma zai dinga bunƙasa ta, sai ka ce kai gara fa in koma ina yi istighfari. Wa man ada, Allah ya ce wanda ya dawo, fa ulaika ashabun nari. Ka dawo cin riba, Allah ya ce kai dan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma Allah ya ce dawama za ku yi a wuta, ba za ku fita ba. To kasuwanci yanzu sai dai a yi haƙuri. Kasuwanci yamhaqullahu riba, Allah yana shafe albarkar riba. Dama ba albarkar, a'a, ina shafe kuɗin riba, kuɗin ruwa. To annabi na cewa zamani zai zo nan gaba za a yi ta mu'amala da kuɗin ruwa. Akwai bankuna wanda ba sa mu'amala da ruwa. Akwai wani mai aje kuɗi a banki baya mu'amala da riba. Abin da ya ajiye in ya zo ɗauka kayansa a bashi abinsa. Idan za a ɗauki ladan ajiyar da ya kawo a ɗauka. Idan kuma ya yadda, to za a yi ciniki da dukiyarka. To illar ita ce wannan ba ni ba, malamai za a samu kuma masana tattalin arziki, masana shige da ficen ilimi, domin ba kowace mota ba ce yanzu daga nan za ta tashi daga nan ta je Abuja. Wata iyakacin ta Jakar Kasuwa, wata in ta yi nisa Yan Kaba. Idan ka matsa mata ta ba hanyar Zaria, kan ta je kwanar Dan Gora ta tsaya. Wata kuwa iyakacin ta Kaduna, ba za ta miƙe ba. Wata kuwa in ta tashi sai ta je har Port Harcourt. Haka ma makarantar take karatun, wani karatunsa iya can, wani karatunsa iya nan, wani karatunsa iya can, haka abin yake. To da Allah a daure a taimaka mana, a taimaka mana. Yaya za mu yi mu yi mu'amala da bankunan da ba sa aiki, da ba sa mu'amala da riba? Saboda ba da wasa annabi yake ba. Sisi ɗaya na riba ka ci kasan na riba ne, Saba'u ithnani wa sab'una huban, na ma rage maka shi. Zunubi 72 ne, ƙaramin kayi zan da babaka. Yaya kuma sauran? To shi sa a mu'amala da bashin ruwa shi yake karya dukkanin wata gwamnati. Mu'amala da kuɗin riba na ruwa, ba kai wa mutanenka aiki ba, hankalinka bai kwanta ba, waɗansu can kake wa aikin, kuma Allah yana jiranka. To shine Allah yana gaya wa duniya, ya yi walazina taqullaha wazaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minina. Ku ji tsoron Allah, ku bar abi, ku bar riba, ku bar riba, ku bar riba, ku yi haƙuri abin da Allah ya hore ma ka yi amfani da shi, kar ka tsaya ka yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai fushi da kai. Allah ya aiko annabi zuwa Madina. Wani annabi ne? Kun yi shiru, yaya kuna zuwa wurin karatu? Annabi Shu'aib, wa ila Madina akhahum Shu'aiban. Daga Masar na yi ƙoƙari na bi hanyar dan ga wajen, sai dai inda na je din kuma to sai dai a ce a yi haƙuri. Inda na je don in ga abubuwa har na wuce kabarin Annabi Ilyas alaihi salatu wassalam, sai ga waɗanda za su ɗan nuna mana guri sun zo sun tsaya har da hoto. Ɗaya ta zo ta makale ni haka, ga kuma matata a gefe. Wata ma ta zo ta makale ni. Na kalli matata, na kalli kaina, na kalli inda nake, na kalli rigima. Ga mace ta riƙe ni, sai mai ɗaki na ta ce, ai sauran kaɗan baka majanyi ma ko za ka goya ta. To babu yadda za ka yi. Daji ne, bata san ka ba, bata san ka ba, baka san ta ba. Su a gurinsu kamar wani gidan zu ne aka zo. Allah ya aiki Annabi Shu'aibu ila Madayana. Kale ya ce, ya qaumu budillah, ku bauta wa Allah. Shi kuma wajen bayan kafircin da suke yi ma'auna, wa ya qaumu awful mikyal wal mizan, ku cika ma'auni da sikeli, bil qist, da adalci. Ina manomi, ina mai sai da kaya a kasuwa, dawa, gero, masara, kwanan awon kada ke shi a ƙasa ya ɗaga, ka auna mutum kwano 10, ya ji gida ya auna kwano 9, ko kuma ka sa ɗan yatsanka a ciki ba zai cika ba. Duk wannan fa sharri ne, shaidan ne yake koyawa ma'auna. Kuma dawar da ka ajiye da gero, da zo ne ke wata baiwa Allah take nuna min buhu guda kwano 40, ƙaiƙayi kwano 7, ƙaiƙayi kwano 7, kuma da gangan aka zuba, ana sane. To wailun lil mudaffifina, ya za a yi? Wanda yake sai da mai a garwa ya daki gindin garwar ta dago, an auna, ka je gida ka auna, saura kwano ɗaya, saura kwalba ɗaya da rabi, ya cuce ka. Awon masu awon yadi ya yi haka, ya yi haka, yana rigewa, ya yi haka. A can ƙasashen duniya da suka ci gaba da tunanin hatsarin cuta, idan suka baka mitir ko yadi sai sun ƙara maka rabin yadi. Ko da a can an samu kuskure, to nan ba za a samu ba. Ina masu sai da gyaɗa a gwangwanin madara? In ba an ce gyaɗa gyaɗa, in aka juya gwangwanin madarar, ga gyaɗa rabi, ga kwanso rabi, ga bori rabi, ba fa gyaɗa ba ce wannan. Kuma yanzu kai da kanka sai ka yi tunani, abin da kake saidawa kyakkyawa ne? Ma sai da nama su sashi a ruwa ya kumbura, har ma Bahaushe na cewa kashin dankali wanne ne a ƙasa? Ƙanana, sai a ɗora manya a sama. Sai ka je ka juye, sai ka she ƙanana ne a ƙasa. To wannan ba sai na yi dogon jawabi ba. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam ya san kansa. Ka san abu mai kyau, ka san mara kyau.
Annabi Shu'aibu ya ce ku cika kwano, kar ku rage mutane kayansu, kar ku dinga tafiya a bayan ƙasa kuna barna. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa, wa ita'i zil qurba, kyautatawa makusanta, wa yanha anil fahsha'i. Allah ya hana mu alfasha da abin ƙi, ana gargaɗa ku, ku yi hatara. Wa aufu bi ahdillahi, ku cika alƙawarin Allah. Ai da ka zama ɗan kasuwa, amana mutane suka baka, amana aka baka. Da kunya yanzu a rediyo da azumin watan Ramadan a ce wai an samu wani a kasuwa ya haɗa abu mai kyau da mara kyau ya gwamutsa, wai sai NDLEA sun kama ka kuma ka dinga rantsuwa. A'a, wanda ya yi abin ƙila ba musulmi ba ne, ya rubuta ba zai lalace ba sai bayan shekara 3. Ya lalace yau shekara 4, an shiga ta 5, ka je ka samo inji, ka juya lambobi, ka mai da shi akan wannan, ka nuna cewa sabo ne, ka ɗauki sabo mai kyau ka kai gidanka wajen matarka da yayanka, ka siyarwa da bayin Allah masu azumi riɓaɓɓe, su ci su game da rashin lafiya. Me za ka gaya wa Allah ranar kiyama? Manja ne, man girki ne, alewa ce, lemo ne. Dama a lemo yanzu ma gashi nan ya bazu kan hanya, ya riga ya mutu ya lalace, an zo ana sayarwa da bayin Allah masu azumi. Cikin dare za a shigo da shi a mota, mutane suna cewa wai an samu alheri. Kuma wannan kuɗin za ka ɗauka ka je umara? Wallahi gara ka je ka gaida wani umarin a unguwarku, ka sada zumunci. Wallahi ba umara, kana cewa da Allah labbaika Allahumma labbaika, wallahi sai Allah ya ce la labbaika, babu arziki gare ka, wallahi sa'a ka ba karɓa. Duk gashi nan muna kallo, har wannan abin da ake cillawa buhu gero ko dawa ko shinkafa, masara ta gangaro a nuna mutum irinta, to ka fa rage, sai fa ka maida. Ko turare ne kake saidawa, ka ba ka kace da wani ga jirinsa, ka fesa mar, ka fesa mar, to ya fara gu, ya za ka yi? Ya fara ba fa cikakke ba ne. In wani zai zai ka ce na fa fesa ma wani, ko kuma sai da na fesa maka. To yan uwa, in dai muna son mu game da Allah garau, mu kiyaye dokokin Allah. Ya yi wallazina amanu taqullaha qulu qawlan sadidan. Ko magana za ka yi, kuma kar ka je kasuwa wani ya zo zai saya, ka gan shi kamar bugagge. Allah sarki, a gurin Allah ɗan binni ne, kai ne bugaggen. Ka san abin nan 10,000 ne, wani to har yanzu ba za ka sai min da abin 12 ba, to na ƙara 13. Wai kiran lamba kake saboda wannan kwasoma, amma 10,000 ne ba. A'a, ka zo kai kiran lamba ta ƙarya don wannan ya ƙara, kuma ya ƙara ɗin. Bayan ya tafi kace bannawa, ka karɓi wutarka, ka karɓi wuta. Akwai 'yan kayi na yi, mutum ya zo da kayansa, yana zuwa wani sai je ya dafa motar, bai da ko anini, ko ta zama tasa dole. Kuma abin da malam sai kana shiga kasuwa, ka ɓadda sawu, ka ɓadda siffa, ka shiga kasuwa kowace iri, ka ga abin da yake faruwa. Ƙiƙin Allah ƙiri-ƙiri, kuma mutum zai ɗebi wannan, da shi za ka yi buɗe baki, da shi za ka yi sahur. Kaf, kana da aiki, kana yi wa mutane aiki, kana yi wa mutane aiki. To bari mu zo ma'auna da kowane irin awo. Wailun lil mudaffifina, farkon surar sai da Allah ya kira wailun, wani kwari ne a jahannama. Ita kanta wutar tana neman tsari da kwarin, ita wutar ma tana neman tsari da wannan wutar. Suwa ta ma'auna ce, allazina idza qatalu ala nas me ya tafi zai je ya auno, ya tafi da babban kwano. Ba.
Mutumin ƙauye, ko da yake 'yan ƙauye ma duk sun zama 'yan birni yanzu, alhamdulillah, amma duk da haka ana cutar wani. Ka je da ƙaton kwanon ka, mahaukacin kwano, ya auna kayansa kwano 40, ka auna kwano 38 ko da 7. Ya ce, "Alhaji, abin nan bai ce a ba zan cuce ka ne." Ka zare ma ido, kai ɗan birni ne. Ya ce ya haƙura, ka ci wuta. Allazina idza iktalu ala nasi wa idza kaluhum aw wazanuhum Allah yazunnu. Allah ya ce ba sa zato ne cewa annahum mab'usuna li yawmin azim. Allah ya ce zan tashe su ranar kiyama, rana mai girma. Yau mai kumun nasu mai li rabbil alamina. Ka tsaya gaban Allah ya ce ka cuci wannan gurin awo, ka zalunce shi, ka yi mar kaza, wace hujja za ka bayar a gaban Allah? Ba ka da ita. To ‘yan uwa, ‘yan kasuwa, da Allah duk annabi mai hatara, mai hatara. Makidad ɗan Ma'adi, Allah ya ƙara mara yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma akala ahadun ta'aman qaddu khairan min an yakula min amal yadihi. To manzo Allah ya yabo wani ɗan kasuwa ko ma'aikaci. Annabi ya ce mutum bai ci wani abu ba mai alkhairi da albarka irin mutum ya ci abin da yake nema da hannunsa, kamar maƙeri, kamar shushana, kamar magini mai ginin da mai miƙowa, direba zai ɗebi fasinja ya tuka mota ba bacci ba kaza, shi zai yi kwana kukuna zaune yana tuka, shi zai ja birki, shi zai tsaya, shi zai wannan, duk aikin hannu ne. Ɗinkin hula, ɗinki na zare da makamantan wannan. Sai kuma kai lissafi kai ma wani irin aiki kake da hannunka. To Annabi ya ce ma akala ahadun ta'amun qaddu khairan, in dai kai amfani da hannunka ka samu arzikin Allah, to Annabi ya yi maka albishir. Wa inna nabiyallahi Dawuda, annabin Allah Dawuda, kana ya kula min amal yadihi. Annabi Dawuda ya zama mai aiki ne da hannunsa, da hannunsa yake ciyar da kansa. Annabi Dauda mahaifin Annabi Suleiman. To ɗayanku ya ɗau igiya, ya ɗau gatari, ya kama hanya ya tafi daji, ya saro itace, ya sa a gidan bayansa, ya ɗauko, ya zo kasuwa ya saida. Wallahi ya fi masa alkhairi da dinga roƙon mutane, ko su bashi ko su hana shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma anfaqa rajulun ala nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa hadimihi fa huwa sadaqatun. Ka ji wata sadaka kuma, ka tafi kasuwa, ka je ka nemo arzikin Allah ta hanyar da Allah yake so, sai ka ciyar da kanka, ka ciyar da matarka da 'ya'yanka, ka ciyar da yaron da yake maka aiki a gida. Annabi ya ce sadaka. Ka ba matarka sadaka, ka ba ɗanka sadaka, ka ba kanka ma sadaka, ka ba yaron gidanka ma sadaka. Wata rana wani mutum ya zo ya wuce, sabon Annabi suna kallonsa, ina tafiya ina jin daɗin tafiyarsa, ya yi ado. Sai sabai suka ce, "Ya Rasulullahi, wannan bawan Allah ina ma fi sabilillahi ne?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya fito ya bar iyayensa a gida, ya tafi ya nemo abin da zai ba su su huce, fa huwa fi sabilillahi. Idan ya fito dan ya bar 'ya'yansa a gida, ya nemo arzikin Allah, ya dawo ya ba su su ci, fa huwa fi sabilillahi. Idan ya fito ya bar matansa a gida, ya tafi nema, Allah ya bashi, ya dawo ya ba su, fa huwa fi sabilillahi. Idan ya fito dan ya kare kansa daga roƙo, ya je ya nemo arzikin Allah, ya taimaki kansa, Fa huwa fi sabilillahi. Idan ya fito dan jiji da kai da takama da nishadi, fa huwa fi sabili shaydani. Ka fito kai ka ɗauki ruwa yanzu a gida, wannan ruwa da ake ɗan saidawa a kan hanya ₦10, ka tsinke, ka ce da matarka buɗe bakinki, kana sa mata, fa huwa fi sabilillahi. Ka ba ɗanka, fa huwa fi sabilillahi. Manzon Allah ya faɗa. To ya za a yi yanwa? Mu yi ƙoƙari mu yi kasuwanci, mu dinga sana'a, komai ƙanƙanta ta, Allah zai sanya maka albarka a cikin sana'a. Allah zai sanya maka alkhairi da albarka cikin sana'a. Anas ɗan Malik ya ce, anna rajulan min al-ansari, wani mutumin Madina ya zo gurin Annabi Muhammad. Fasalahu, sai ya roƙi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, akwai dan wani abu? Faƙala, sai Annabi ya ce, amma fi baitika shay'un, a gidanka ba komai? Ƙala, ya ce, bala ya Rasulullahi, akwai. Ya ce, me? Hirsin nalbisu ba'dahu wa nalbisu ba'dahu, ko ya shimfiɗa, mu ɗan ɗaura wata, mu ɗan shimfiɗa wata, kuma ina kuma da wani akushi, muna zuba ruwa a ciki muna sha. To Annabi dan ya koya ma kasuwanci, ya ɗauke ka daga bara, ya ɗauke ka daga tumasanci da roƙo. Wannan mutum mayafi ne, sahabin Annabi ne, ya fi duk wani mutum daraja yau a duniya. Ice mayafi da akushi. Annabi ya ce, itini bihi ma, je ka kawo. Fa atahu bihi ma, sai zo ya kawo Annabi. Fa akhazahu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ɗauka biyadihi, da hannunsa, wa ƙala, ya ce, man yashtari minni hazaini, wa zai sayi wannan mayafin da wannan akushin? Fa qala rajulun, sai wani mutumin Madina ya ce, ya Rasulullahi, ana akhizuhu ma bi dirhamin, ni na siya sisi ɗaya, dirhami ɗaya. Sai Annabi ya ce, man yazidu ala dirhamin, waye zai ƙari? Albarka, ban sayar ba. Ba zai ƙara biyu ko uku? Faƙalar rajulun, sai wani ya ce, ya Rasulullahi, ana, ni na siya bi dirhamaini, na siya sisi biyu. Sai manzo Allah ya ce, kawo. Sai ya ba da kuɗin. Sai manzo Allah ya karɓi dirhami biyun. Fa adahu mal ansariya, sai ya ba wannan mutumin Madina. Sai ya ce, ishtari bi ahadihima ta'aman, tafi yanzu ka sai abinci da dirhami ɗaya ka kai gidanka. Washtari bil akhir quduman fatini bihi, ka je ka so, ya suna abin da ake sawa a gatari, abin gatari, gatari ko? A ba kotar ba, ruwan. Je ka so min ruwan ka kawo min. Fatahu, sai je kawo ruwan gatarin. Fa shadda fihi Rasulullahi udan, Annabi ya sami igiya da itace da kansa, Annabi biyadihi, da hannunsa mai albarka. Waƙala, ya ɗaure, ya ba ice, azhab fa hadib, tafi ka je ka yi itace, wa bi, ka je kasuwa ka sayar, wala arayannaka 15 yawma, kar in ƙara ganin ka kwana 15. Fa fa'ala, mutumin ya tafi ya je sai ya je itace, ya je kasuwa ya sayar. Wa qad asaba asharata darahima, a wannan 'yan kwanakin ya samu dirhami 10. Ya zama ɗan kasuwa. Ana ji? Ya zama ɗan kasuwa. Ashara. Fashtara, sai riga mai kyau a cikin dirhami 10. Sai ya sai abinci a cikin dirhami 10. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haza khairul laka, wannan ka da ka zama ɗan kasuwa, ka je ka saro ka sayar, min an tas'alar mas'alatun, da ka dinga roƙo a samu wani baƙin abu a fuskar ka ranar alƙiyama ya fito saboda roƙo, ka kasa sana'a. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda, Nisa'i, Turmudi sun ruwaito wannan hadisi. To, wannan da aka faɗa ɗazu baya, Wailul lil mudaffifina. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce yayin da Annabi ya zo Madina, ya sami mutanen Madina kwanan awansu ba shi da kyau. Shi kuma da Allah ya aiko shi, sai ya zo don ya gyara. Sai Allah ya sauka musu da albarka zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan, in ka ga wani ɗan uwa, abokin arziki, ya tsaya yana yin abin da bai dace ba, kai masa nasiha. Abdullahi da Umar, Allah ya ƙara mara yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo, duk muna zo na Musa bai, sai ce hamsun khisalin, abubuwa guda biyar, izabtulitum bihinna, in aka jarabce ku da wannan abubuwa guda biyar, a billahi, ina neman tsari ga Allah, kar ku riski wannan zamanin. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, menene wannan? Annabi ya ce abu guda biyar in aka jarabce ku da su, kun shiga uku. Menene ya Rasulullahi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qaddu hatta yul'inu biha, hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un. Yi wa Allah fito na fito da sabo, an daina ɓoyewa. Mace ta fito tsirara ba ɓoyewa, ta yi abin da ta ga dama tsirara, ba mai mata magana. Namijin ma ya fito tsirara, ba mai masa magana. Su kama hannun juna. Kuma wannan fa ana magana fa da mai sallah, ba da kafiri ba ake magana ba, ana magana da mai yin sallah. Ka fito da alfasha ka bayyana ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa ku da mace-mace. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim, da cututtukan da magabata ma ba san irinsu ba. Allah zai watso wa mutane cututtuka. Ka ji wata ƙanjamau, ka ji wani AIDS, ka ji wani ciwon lasa, ka ji wani so wani mura tsuntsaye. To kai wani tsuntsu ne ya taba mura ya gaya maka yana mura? Za ku a gaba da ciwuka iri-iri. Magabata da suka gabata ba san wannan ciwon ba, balle likita. Sai likitocin zamani kawai, wani ya yi ƙoƙari ya ɗarka ma allura don kai bacci, ko ya gwada wani magani a kanka domin ka hutar da shi. To matuƙar aka yi wa Allah fito na fito da saɓo, to an dinga gamuwa da mace-mace da cututtuka iri-iri. Walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bis sinina wa shiddatil mauna. Mutane ba su tauye mudu da sikeli ba, ma'auna su tauye mudu da sikeli. To waɗannan fa Allah yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba su tauye mudu da sikeli ba har sai an riƙe su da fari, sai ko ruwan yana sauka abincin ba zai albarka ba. Ya aiko da iska mai zafi ta lalata amfanin gonar, da kuma zaluncin sarakuna, cutar sarakuna, wa shiddatil ma'unati wa jawri sultani alaihim. Masu mulkin za su yi ta cutar ku, ku yi ta Allah ya isa, su fito lafiya lau. Ya zalunce ka, gobe ya fito lafiya garau, wuyansa ya yi bulbul, kai kuma kana ramewa. Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Rage mudu da sikeli. Kuna ƙirga kuwa? Walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba su hana zakka ba a cikin dukiyarsu, illa mudu il qadara min as-sama'i wala lal bahaim lam yumqaru. Mutane ba su hana zakka ba Sai Allah ya hana su ruwan sama. Ba dan dabbobi ba ma da Allah ba zai ruwan ba, saboda albarkacin dabbobi kaci. Walan yanqudul ahda Allah wa ahda rasulihi, mutane ba su warware alkawarin Allah ba da alkawarin Annabi Muhammadu, illa sallada alaihim aduwan min ghairihim, sai Allah ya haɗa ku da maƙiya a cikinku, a junanku. Fa hazu ba za ma fi aidihim, su dinga ƙwace muku dukiya da ƙarfin tsiya. Yan fashi da makamai, yan fashin daji, yan wayar hannu, mutum ya akan wayar hannu mutum ya zare wuka ya ce ba ni, ka bashi kuma ya soke ka. Wannan a junanmu ne. Wa ma lam yahkum bi a'immatu bi kitabillahi ta'ala, waɗannan masu mulkin ba su mai da littafin Allah abin dogaro ba, a'a, sai dai constitution, amma sun watsa da littafin Allah alƙur'ani. In dai suka bar alƙur'ani fi ma anzalallahu illa ja'alallahu ba'suhum bainahum, sai Allah ya haɗa rigima a tsakaninku. Ku ta rigima, wannan ya buge wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya buge wannan, wannan ya kashe wannan, wannan haka za a yi ta yi har alƙiyama ta tsaya. ‘Yan uwa, yana da mahimmanci ƙwarai waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi sallama ya gaya mana suna da mahimmanci ƙwarai. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bidanu, manzo Allah ya shiga kasuwa ta Madina, sai ya ji wajen masu da abinci na gari. Wa qad hassanahu sahibuhu, mai sai da garin ya gyara ya kyautata, ba da hala yadda hufi, sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin garin, fai za da amurdi, sai ga abincin akwai matsala. Faƙala, sai annabi ya ce masa bi ha haza ala hiddatin wa haza ala hiddatin, da wannan mai kyan da wannan mara kyan, ka sai da mai kyan daban, ka sai da mara kyan daban, ya zama gwanjo. Man gashana falaisa minna, wanda ya mana algus, annabi ya ce ba ma tare. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce haraja ma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila suqi. Anas dan Malik ya ce annabi ya fito da mu zuwa kasuwa, fara da aman musabbaran, sai annabi ya ga wani sai ga wani abinci abin tsarewa, wato an gyara shi an kyautata shi haka. Fa da khalai da hu, sai annabi ya sa hannunsa a cikin abincin, fa har da daman raɗaban kada Asabar sama, sai ya ga ashe ma abincin a jike yake. Faƙala li sahibi, sai ya ce da mai sai da abincin, ma hamalaka ala haza, me yasa ka fito da wannan abincin ka san ya jike ka sa shi a sama? Sai ya ce wallazi ba a saka bil haqqi ya rasulullahi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya shine Allah, innahu da'amun wahidin, abinci ne guda ɗaya. Sai annabi ya ce masa, me yasa ba za ka ware busasshe ba da ɗanyen, ka sai da busasshen a busasshe, ɗanye a ɗanye? Man gashana falaisa minna, duk wanda ya mana algus, annabi ya ce baya tare da mu. Wannan ruwan sama ya taba, wannan kuma ya bushe. To kai ma sai ka yi tunani, tunda annabi ya ce wanda ya mana algus ba ma tare da shi, to ya za ka yi? Kuma annabi ya taɓa wucewa kasuwa, ina shiga kasuwa fa, annabi yana shiga kasuwa. Ga wani hadisi na Kaisu dan Abi Kaisu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani mutum ya bi da'aman, yana sayar da abinci. Faƙala, annabi ya ce ya sahibu da'am, ya kai mai abinci, asfalu haza mislu alahu, abin da yake can kasan irinsa ne a sama, ga na saman kyakkyawa. Annabi ya ce ya mai sai da kayan abinci, Yadda sama yake haka ƙasa ma yake? Sai ce na'am ya Rasulallah, yadda sama yake ƙasa ma haka yake. Annabi ya ce man gashal musulmi na falaisa minhum, duk wanda ya cuci musulmi ya musu magudi a wajen saye da sayarwa, to baya tare da mu, baya tare da mu. To Allah ka gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan kasuwa mai ƙoƙari mai hattara, wannan fa kaɗan ne, ba mu zo kan magana kasuwanci ba, idan ba mu zo kan mai ɓoye kayan abinci ba. Ihtikari kenan, ihtikari, ka ɓoye don ya yi tsada. Wanda ya ɓoye abincin musulmai don ya yi tsada ya fitar ya sayar, fa huwa khadi'un. Annabi ya ce ya yi kuskure. Kuma a wani guri ma ana nufin, ana nema a gaya ma ko kana nufin za ka kashe bayan Allah ne, tunda ka ɓoye sai ya yi tsada ka siyar. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwa musulmi ne. Wallahi bai halatta ba ga musulmi ya cutar da ɗan uwansa wajen saye da sayarwa. Al-mukhtakhiru mal'un, mai ɓoyewa don ya yi tsada Allah ya tsine mara. Ta ga ɓoyewar in an kwan biyu ga kuɗi, ya za a yi yan uwa? Eh, sai a haƙura. Allah in ya sa maka albarka, in kwakwa, in Allah ya sa maka albarka a cikin abin da kake saye da sayarwa, to ai ka yi sa'a. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu don albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Azumi ya yau ga farin wata za ga shin an jima ba dan gajimare ba yayi fari tas. Daren 14 ko a daren 15 ne ko? Yau sha nawa? 14. Kamar jiya muka fara karatu ko? Nan da rana ita sai ka ji an fara neman kada tambarin sallah. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya shafe laifukan mu, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha tamu Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Kuncin rayuwar nan da muka fada, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana don albarkar Annabi Muhammadu. Allah kar ka kama mu da halin da wawaye suke aikatawa. Allah mun ci albarkar manzo Allah, mun yadda mun ci albarkar Annabi, Allah ka yafe mana. To aje ga dai abin da aka faɗa kan kasuwanci, ban fa gama ba, goma zan ci gaba. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل
الرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقال الذي آمن, wannan da ya imani daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam ya ce ya ƙoma ya ku mutane na ittabi'un, ku bi ni, ahadikum sabilar rashadi, zan shiryar da ku tafarki na tsira, tafarki wanda zai kai ku ta dimmin tsira. Na'am.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار
القرار. Yace ya qaumi, ya ku mutane na, ya qaumi, ya ku mutane, inna ma hadhihi alhayatu dunya, in dai wannan rayuwa ce ta duniya. To ana magana fa wancan tun Fir'auna nan, balle kuma yanzu annabi na cewa 60 ko 70 kaɗan ne mai ƙetarewa. Inna ma hadhihi alhayatu dunya mata'un, wannan rayuwar ta duniya dan bajin daɗi ne kankani. 25 kana tsalle, Allah sarki, ka tafi 30, kana ƙara tsalle, 40 ta doso, ka fara ƙasa, 50 ta taho, ina ka fara yin ƙasa-ƙasa. Abinda ka fara ci, ka ma bai sa ba nan za ka fara rigima da matarka. Ta dafa maka abinci, ka ce, "Hajiya, wannan abincin ya yi tauri, ba dafa ba." A'a, ba laifin hajiya ba ne, haƙorin naka ne lokacinsa ya kusa. Yana gaya ma an baka da hankali, ko ba gani ba? Haƙorinka ne yake gaya maka lokaci ya kusa. A kirawo ka, wane? Wani ce ana magana ce ban ji ba. Kunnan yana gaya maka ba na jiya ba ne, wannan lokacin ya wuce. Wani ya tuwo ya tsaya can, kana haka, waye nan? Waye? Kana ni ne. Waye? Ba ka cewa kai ne. A'a, idan ma yana gaya maka shi ma lokacinsa ya kusa, ba idan jiya ba ne. In tafiya ta tafiya, kafar kuma da miƙewa za ka kai tsalle, sai ka ɗan laluba, sai ka ɗan dafa garu, ko da jikanka yana wa kana wasa da jikanka, sai ka ɗan riƙe shi haka, sai ka tashi. Wataran kuma sai ka koma kafa uku, sanda. To, ya kenan? Mata'ul hayatid duniya, innama hadhihi alhayatid dunya mata'un, dan jin daɗi ne kankani. Wata rana naman da ake dafawa a kawo ma, sai ka koma dambun nama, sai ka sa a baki ko kana tsotsa. Oh Allah sarki, ta yi tafiya, ta yi tafiya. Wata ran da ka sa riga an wani lankwasa hula haka, an tura ta gaban goshi. Wata rana ka gani, eh, watakila an zo ɗaurin auren wasu jikokinka, ko za a yi wani abu unguwa, sai a zo da kai, sai kuma a haka haka za a yi ma. Ina maganin lankwasa hula? Au, dariya kuke mun? Da Allah haka na fito? To wata ran sai an koma haka. Na ma fasa haka zan tsaya sai an tashi. Amma dai ka sani ba kamar ɗazu nake ba, ko ba haka ba ne? To mata'un ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, jin daɗin nan kuma mai wucewa. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Lahira gidan aljanna, in ka ba Allah, nan ne gidan dawwama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya soka, ya kusanto da kai, ya yadda da kai, ya kai ka kai. Yaddar Allah ta fi aljanna daɗi. Na.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير
hisab. To gashi nan, dan ka san Allah ba azzalimi bane. Mala'ikun da Allah ya baka suna tare da kai ba azzalimai bane. Da ni da ku kowa yana da mala'iku biyu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Akwai mala'ika yanzu a dama, abinda nake faɗa yana rubutawa, kai ma haka. Akwai a hagun, in na yi laifi yana rubutawa, ke ma haka. To shine Allah ya ce man amila sayyi'atan, wanda ya aikata mummunan aiki, fala yujza illa mislaha, ba za a yi mar sakamako ba sai mummunan aikin da ka yi. To wanne za ka yi? Wa man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda ya aiki nagari, namiji ne ko mace, ko muminu, ka yadda da Allah da Annabi Muhammad, sai kai sallah, kai zikiri, kai salati, kai sadaka, kai alkhairi, fa ulaika yadkhuluna aljannata. Masu wannan siffa, aikin da kai mai kyau na alkhairi, Allah ce za ku shiga gidan aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisabin, Allah zai arzuta ka da aljanna ba tare da an wahal da kai ba. Wallahi alkiyama in ta tsaya, akwai wanda kawai Allah zai ce ta aljanna. A nan duniya sun gama da Allah garau, sun shiga kabari sun kwanta lafiya. Alkiyama ta tsaya su ga an kama wani zuwa wuta, sun san Allah ba zai musu ba. Suna daga cikin wa ala inna auliya Allahi. Ba ku kamo mun ba.
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala inna auliya la khawfun alaihim. Alkiyama in ta tsaya ba tsoro, su ga an kama mutum an tafi da shi wuta, gabansu ba zai faɗuwa ba. Allazina mai amanu wa kanu yattaquna, su ne suka ji tsoron Allah, suka yi imani, suke aiki na gari, Allah zai amince musu a wannan rana. Allah ka amince mana dan albarka annabi Muhammad. Amma ina tabbatar mana dukkanin wanda yake da imani kwatankwacin ƙwayar zara, Allah ba zai dawo da shi a wuta ba, zai dai ya shiga ya ƙoni gwargwadon laifinsa, daga baya kuma Allah ya bashi gidan aljanna, amma dai ka sha wuya. Na'am, to za a yi maka, Allah zai maka arziki ba wahala. Na'am.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز
الغفار. Wa ya qawmi ma li ad'ukum ila najati, ya ina kiran ku zuwa tudun mun tsira, wata da una ni ila nari, ni kuma kuna kira na in bauta wani Allah ba Allah ba, ai wuta kuke kira na in yi. Tad'una ni, kuna kira na la kafara billahi, in kafirce Ubangiji, wa shirka bihi ma laysa li bihi ilmun, in hada Allah da abokin tarayya. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga mabuwayin sarki Allah mai yawan gafara. In kun dawo ga Allah zai gafarta muku. Allah ka gafarta mana. Ko a zuciyarka kana wani laifi ka ce Allah na tuba, Allah zai yafe maka. Na gaya muku Annabi Musa ya fito roƙon ruwa, Allah ya ce ba zan ba ku ruwa ba sai annamimi ya fita. Annabi Musa ya ce annamimi ka fita mu samu ruwa. Kun san mutanen da Bani Isra'ila ba kamar mu al'umma manzo Allah ba ne, sun mana da bambanci. Annamimi ka fita mu samu ruwa. Annamimin nan ya ce ni ne, amma wallahi ba zan fita ba, Allah na tuba ba zan ƙara ba. Sai ruwa ya sauka. Annabi Musa ya ce Ubangiji kace ba za ka ba da ruwa ba sai annamimi ya fita. Allah ya ce ya tuba, ya sa ne ya fi mar. To a nuna mana shi mai ya ce a da can ban nuna shi ba balle kuma yanzu. Da ba shi da kirki ba nuna shi ba, yanzu ya zama mutumin kirki, ya zan nuna shi? Ka kullum Allah rufin asiri yake so da kai. Ka rufa shi. Me yasa shaidar zina ta zama hatsari? Ka kama matarka tana zina baka isa ba, wannan tsakaninka ne da ita da shi, amma kotu a'a baka isa ba, sai dai za ku yi rantsuwa 10, ta rantse 4 ƙarya kake, na biyar fushin Allah. Ka rantse 4 da gaske ka ganta tana zina, na biyar Allah ya fushi da kai in ƙarya kake mata, sai a raba auren har abada ba aure. To a ciki a ga mai gaskiya. To ka rufa kanka ma asiri kawai, in baka buƙata ka sake ta ta tafi abinta, in za ka iya riƙe ta kuma ka yi haƙuri da halinta, to abin da ya same ka kai ka jiyo. Ai a dan ta yi zina auren ku bai mutu ba, ta yi laifi a gurinka da gurin Allah da zuri'arta da danginta, ta bata musu suna. Amma kai kadai shaida kai ka samu mayafi da mutane guda biyu ana motsi, duk duniya tana kallon sama, ‘yan yatsu da ƙunshi yana kallon sama.
Dunduniya fara tana kallon sama, ‘yan yatsu suna kallon sama, ana motsi, baka isa ka ce an yi zina ba. Amma a zahiri fa me ake yi? To baka isa ba sai an samu shaidu guda huɗu su zo su gani, kuma shaidun ba zaune gari banza ba, adalai, ba ɗan iskan gari ba, adali. To shi adalin yaushe zai zo yana leƙe-leƙe? To shi sa komai na Allah rufin asiri ne. Ka yi laifinka, tafi can ka tuba tsakaninka da Allah, ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka. To shi ne wannan bawa Allah ke cewa ina ta kiranku, ni kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Me ya ce?
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب
النار. La jarama anna ma tad'unani, kai, abin nan fa da kuke kira na dahir, abin nan da kuke kira na cewa in zo in bauta ma wani Allah ba Allah ba, ba fa zan yi ba. Bauta ma wani Allah, laysa ko?
ليس له دعوة.
Laysa lahu da'watun. To nan na ƙara ɗaga mun hannu ne, lokaci yayi, ni kuma ina son fasara. To, la ta anna ma tad'uni ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya wala fil akhirah, wa anna maraddana ila Allah, makomar mu ta zama zuwa ga Allah. Wata rana yanzu duk muna kabari, yadda muka kai waɗansu mu ma za a kai mu. Yadda ka kai mahaifinka, wata ran ɗanka zai kai ka. Yadda ka kai kakanka, wata ran jikanka kai ma zai kai ka. Haka rayuwa take. Yanzu nan in aka jima nan da awa 2 ba kowa a nan, kowa ya tafi gida. To haka wata rana kuma gari zai waye kuma ba kowa. Limanil mulku yawma kuma lillahi wahidul qahhar. Allah ka gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Yau ranar Juma'a kuma wata ya zo kusan rabi. Allah, waɗanda kake wa gafara cikin wannan wata, Allah ya sa mu na cikin su. Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta, mu nisance ta. Allah ka arzuta mu da kasuwanci mai alkhairi mai albarka. Allah ka kiyaye mu hatsarin riba, kuɗin ruwa, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah ka arzuta mu da halaliya komi kankanta mai alkhairi mai albarka, saboda albarkar Annabi Muhammadu. Wannan jiha tamu Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Jagoran wannan jiha da jagororin gaba ɗaya, Allah ke musu albarka, Allah ke riko da hannunsu don albarka Annabi Muhammadu. Masana'antunmu da suka durƙushe, Allah ka tashe su. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Ya zuri'ar mu, Allah ke mata albarka. A mahaifana da kakanni da kai ma naka, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Akwai bayin Allah da suke roƙon addu'a a wannan makaranta gida da waje, Allah ya biya musu buƙata. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Akwai wannan Malam Kabiru Magoga mai mana waƙoƙin nan da Allah ya masa rasuwa, bana ba mai azumi da shi ba. Akwai Malam Kabiru mai kashifar gwamnati a wajen Malam Isa Rabi, wajen Malam Har Isa Rabi Waziri, shi ma Allah ya karɓi Malam Kabiru, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga Annabi. Amin. Wannan baka da shi ko? Fatiha, salatul fatihi. Allah ya ji kan iyayen mu da kakanninmu. Ba baka ne ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi. Allah ya kai ladan kabarin iyayenmu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu. In ta mutuwar ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kiyaye mu su'ul khatimati. Akwai Malam Tijjani na Malam Ahmad Muqaddami, uban wannan makaranta, bai ji daɗi ba, Allah ya bashi lafiya. Akwai Alhaji Garba shugaba da Aminu, suma ba su ji daɗi ba. Akwai sirikar Bala, Alhaji Bala Eji, ita ma bata ji daɗi ba. Allah ka ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya don albarka Annabi Muhammad. Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi. Wannan makaranta tana roƙon Fatiha da Qul Huwallahu Ahad. Allah ka biya mana buƙata, Allah ka tabbatar mana da abin da muke nufi, Allah ka tabbatar mana da abin da muke nufi don albarka Annabi Muhammad. Fatiha ɗaya da Qul Huwallahu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. Akwai ainihin Malam Sani Durmin Sambo, akwai Gwani Nafi'u, wanda duk lokacin za mu gama karatu a nan su suke zuwa suna rufe mana, su mana addu'a. Gashi duk ba su, Allah ya karɓe su, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu dan albarka Annabi Muhammad. Muna da marasa lafiya, akwai Adamu Nawaki, akwai Malam Awal Hidimasta, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai nan Alhaji Bature da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa shi ma, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa da dukkanin mutanen anguwa da waɗanda suke zuwa makarantar nan, Allah ya musu gafara, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ka amsa addu'o'in mu. Waɗanda suke taimaka makarantar nan, Allah ya faranta musu. Bisirrul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. البام الخير.
Malam, Allah saka da.